Ya zo ne kawai a sasanta akan magana ta faru a baya.
Amma ina fata baka bashi wani abu ba.
Yawwa. Lafiya ka bar makaranta?
Ya yanzu na dan akwai dan mushkila guda ɗaya ne.
Mushkila kan me kuma?
Ya yanzu wata yarinya ce take bala'in sona da ya nazar.
Faɗin mana.
Amma san na ƙi ta. Sai yanzu kuma na ji ina bala'in santa. Wai ta ce min tana da wanda za ta aura. Tana da mijin aure.
Babban magana.
Ni abin ya dame ni ya nazar.
Kana ji, Ali? Ka ci gaba da nuna mata so. Ka ci gaba da zuwa gurinta. Kar ka taɓa ɗauki ƙafa. Ni na ma alƙawari ka je ka neme ta ko ƴar wane kuma ko ɗanwa take so. Insha Allah ni sai na muku hijabi tsakaninka da wannan gayan kuma sai ka aure ta. Kowa yi shi.
To ya nazar.
In Allah ya yarda za ka samu kanta.
To ya nazar.
Kai
A da ba ni magana da zuwan gama kenan.
Allah a ka kai mata taɓi ka juya ce ka kawai.
Sai na dawo.
To sauka lafiya.
Salim kenan.
Amma yanzu abin yi shine gaskiya ki samu wani, amma zancen ki tsaya wani soyayya ɓata lokaci duk ba naki ba ne. Yanzu ne lokacin da ya kamata ki yi aure.
Salim, karatun fa?
A za ki yin karatu kina gidan mijinki ai. Har Allah ya kawo lokacin da za ki gama karatunki.
Haka ne, amma na ji daɗin shawarar nan da ka bani, domin sai mai ƙaunarka ne zai baka wannan shawarar.
Kuma dan Allah Shema'u, abin da nake so ki gane shi ne, duk lokacin da kuka haɗu da Ali, kar ki kuskura ki nuna masa wani abu a fuskarki.
Salim.
Ki nuna cewa ba abin da ya faru kawai.
To Salim, na gode.
Sai an jima.
Wato na rasa yadda zan bullo da babana in gaya masa cewa an kore ni daga makaranta.
Gara ma ka sanar da shi kawai, in za ka gaya masa ka gaya masa ya san halin da kake ciki. Yin na gaya na mahaifin cewa to in je in samu sana'a da kaina, shi ba zai iya ba.
Akwai wanda iskanci bai karɓa ba ma irina. Dama mijin ya ke biya min kuɗin makarantar nan. Da amma da abun nan ya faru sai cewa kwata-kwata in tattara ma in ban mai gidansa.
Amma ni yanzu na san abin da zan makarantar zan ta zuwa har sai ma an ɗauke ni kawai.
Kana jin za a ɗauke ka kuwa?
Wato kun gane? Yanzu kawai samun wani aiki shine ya fi alheri gare mu.
Kai, amma yayan yaron nan ya cuce mu.
Kuna gani ya kamata mu bayyana yaron nan haka kuwa?
Kai ina billahi lazi na yi ƙuduri. Ido na idon wannan ko yayansa wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Kai dai Allah kai dai moga harawa.
Amin.
Wai wani rainin hankali ma ka gane? Wai gayan da na je na same shi a ofis. Wai wani wai idan za ka yi mujadala da ni wallahi kai ne a ƙasa. Kai ka ji.
Lalle wannan. Amma ga wata shawara.
Yayi.
Haka kawai zai.
Shege ba?
Shege maganin shege aka rama guda.
Har ake mun gaya wani abu ne? Shi da ake gaya muku kawai. Zo mu abin nan.
Ai abin da ya fi dacewa kenan. Wallahi mu huta haushin.
Shema'u,
Ali,
dan Allah ki saki cikinki. Kwana biyu duk kin ɗaure min fuska. Ko na miki laifi ne?
Ali, ba komai ne yasa ka ga na zama haka ba, illa girman ka da nake gani. Amma a gaskiya dangantaka ta da kai ba taɓa zama kamar ta da ba.
Shema'u, dan ban yarda da maganar da ki gaya min ba.
Ha Ali, saboda kunyarka da nake ji, yanzu ka zama babban yaya a gare ni.
Alhamdulillah Shema'u, tunda har za ki kira na yaya a gare ki. Dan Allah ki haƙuri in na ɓata miki rai.
A Ali, ko ɗaya, ƙaunarka da nake yi ta makantar da ni, ba abin da zaka gaya min da za a gare ni.
Shema'u, kalmomin nan naki sun taɓa min zuciya, amma ba abin da zan ce miki sai dai Allah ya shige mana gaba.
Amin Ali.
Ki je daga ki tasha. Ki je ki shiga ta.
Na gajiya.
Ba gajiya.
An yi hutu za a gudu gida.
Wallahi.
A dawo da ni lafiya.
Amin amin.
Sun kai haƙuri fa.
A'a baba.
Gajiya.
Ya mutan gida?
Lafiya ƙalau.
Ya karatu ne ko?
Alhamdulillah.
Sannu. Dago fuskan ki mana, ko kunya ke ji ne?
Kin san ba fulata na ce.
Ya mutan gida?
Lafiyar su ƙalau.
Gashi kuma an kusan gama abinci. Za ku jira kenan a kawo muku ko?
A na gode.
A'a, dan Allah ku zanna.
Wallahi na gode, dama kucewa zan da yanzu zan koma.
Tun da wuri haka?
Warai muna kan hanya ne dama da ce bari ta shigo ku gaisa da ita. Amma wani lokacin na ga wata aiki dan gana ko?
Na gode, zan koma.
Ni ma na gode.
Sai an jima.
Yawwa.
Bari kai ta gida.
To, na gode.
To na gode ni ma.
Sai an jima. A gaida mutan gida. Sai an jima.
Malam ka fito ne?
Eh,
Za ka tafi?
ya kamata.
To.
Na ga Alhaji ya dawo jiya.
Ya dawo yaya?
Ya dawo. Allah ya ce na gaishe ku.
Alhamdulillah. To madalla. Dama kaga da yake zan tafi unguwan nan yanzu sai mu tafi tare da Zaliha. Mu je sai in gaishe shi.
Yanzu tun unguwan nan dai sai an je jiya kin tambaye ni unguwan nan.
To.
Abinda fa zai sa in bari ki je unguwan nan kawai dan zaki je ki kai da yaya. Shine dalili.
To malam ai ta kama ni aje. To a'a yo baka ban kuɗin mota ba ai.
Sai kun dawo. Unguwan.
Malam naira 20?
Saurara mani mana ki gani. Zan ƙyale ki ne haka? Ka ba. Ko haɗa su zan yi gaba ɗaya zan yi ba ku.
Har na ce naira 20 ɗin kawai za ka bani ce to naira 20 ma?
A'a, ga su nan dan Allah a dawo da wuri saboda sha'anin.
Yaushe za ta fitar da mu daga nan? To shikenan Allah da zan dawo da wuri.
To, sai kun dawo kenan.
Yawwa to a da lafiya.
To Allah ya sa.
Allah ya kiyaye.
Adalla.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Ali?
Salimat.
Na'am.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Haba Salimat. Na je gidanku amma ko ki fito?
Ali, kamar yadda na maka bayani can baya, ni yanzu matar wani ce, kuma ka daina bata lokacinka a kaina.
Wash. Salimat, wannan magana kin sa ni ciwon zuciya. Tsakani da ke bai kamata ke mun haka ba. Ni ke nake so.
Ali, tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan duka. Don haka a fagen soyayya na shafa shafin ka gaba ɗaya kwata-kwata.
Salimat, bari gaya miki. Wa'annan magana da kika faɗa ba su isa makaman da za su kare ni su hana ni zuwa gare ki ba. Na so ki kuma ina son ki kuma baran daina son ki ba.
Gani ya Amina.
Dama yanki ne da safe kan ya fita. Muka tattauna da shi akan cewar ko kin ya in tambaye ki ko kina da wanda kika tsaya.
Babu wanda na tsaya.
To, dama ɗan gidan Gwaggo Hassana ne ya fito. To shine mu kuma muka ce ba za mu yanke hukunci ba sai mun ji daga gare ki ko?
To yaya Amina, in har kun amince da shi, ni ma na amince da shi.
To, amma na ji daɗin magana da kika faɗa. In ya dawo kuma za a sanar mishi. Allah ya miki albarka.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rerere. Lai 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 lakanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rerere. Ga ‘yan mata zan yi muku cafa, ku zo da ɗaiɗai ku yi min rumfa, ku zo da hanzari ku yi sassarfa, kace na ce tsakanin kukubin ne ku shafa. Alotsiya makamin fitina ne, fushi na zuciyar kuku daddanne, gani gani gare ni fitsara ne, ina ta zantuka sai fisga kuke da tsirfa.
Kyankyasa na kwai fa halitta ne, Saffa-saffa. Zanga-zanga zan yi akan bege, bani yaudara cikin bege, ni da shi zan daddage, in har ba masu yi zan binne su in shafa. Banda kai irin ma'ake raino, in ba mu ba gida ya gadon bono, kai ka je gare muka tattono, fushi na masu ji da karan kansu yau ka shafa.
Na yi mafarki na afka a gidan cinnaka. Na rasa launi na gadara tamkar hankaka. Na yi mafarki na afka a gidan cinnaka. Na rasa launi na gadara tamkar hankaka. Lai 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 laƙanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rerere.
Lai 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 lakanin ƙauna a rerere ban kwana makashin bege a rerere.
In gyangyaɗi nake fakuta da ni, sake geduwa kuke so ku sanya ni, tarko da tsuntsuna ya asara ni, ku taimaka wa raina ko ta yi saffa-saffa.
Salo-salo na ya gama zan yi, gwado-gwado garin da ake sanyi, zufa idan ka je dole fa ka yi, idan na ce ka je ka gani ka zamo karfa. Wanzam shi ya kyamaci jarfa, na yi sallama kar ka ji waifa, ni da kai iyaka kai kulfa, kar ka mai da mu sai ka ce wasu karfa.
Kar ku da ni a cikin turɓa, na sako farar taguwa sharɓa, in na tsunduma a cikin turɓa, har a rayuwarta ta ƙare taɓo ta shafa. Na yi mafarki na afka a gidan cinnaka. Na rasa launi na gadara tamkar hankaka.
Kamar yadda nake gaya miki cewar wannan abu ya zama ni 'yar gida tuwo na mai ko kuma ko ba komai kin ga zai zama an ƙara danƙon zumuncin mu domin ya ɗore. Tun da dama sau tari zai zama irin mutum duk abin da yake tunani a ran shi to zai zama ƙarshen ta ba shine mafi alheri a gare shi ba. Kuma musamman kika yi la'akari irin cewa shi al'amari wannan ko kuma in ce wannan al'amarin namu don Allah ne kawai. Ba don wani abu da kuke da shi ba ko kuma mu don wani abu da muke da shi. Kin gane? Ina ganin zai zama fatan mu dai Ubangiji Allah ya tabbatar mana da wannan al'amari. Shi ma ba ki ce amin ba.
Haka ne.
Shikenan. Babban dai abin da ya kamata mu sa a gaba shine addu'a. Ko? Ni kuma zan koma yanzu. Kin gane? Ko da abin da wani abu haka kina buƙatar kiya iya gaya wa yayanki in so sai a sanar da ni.
To, na gode.
Shikenan.
Watan Alhaji na Lako ba wani abu ne yasa nace lalle sai mun yi magana ta kai. Saboda abin da matarka mai tubani take ya fara yin yawa. Kowa kowa ita yake magana kai.
Ato,
Kuma kai ga ka kana mijinta, ni ban ga alama kamar ka kana mata magana ba.
Ba haka ba ne fa. Bakin magana duk da zan yi mata ba wanda ban mata ba. Akwai dubayyan da ake wa mace. Wata akan ƙyale ta ba don komai ba ko don saboda darajar gidansu. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To ya za a yi? Ni ba abin da ya fi damu na fa sosai ba irin ciwon yadda take matsanta wa yarinyar nan. Eh? Dan ita ta haifi yarinyar nan, ita ta yi ta? Ai ba ita ta yi ta ba.
Ko kaɗan.
Kuma ta rinka matsanta mata ba don Allah ya taimake mu yariyar ta kirki bace irin wannan matsi za ta zauna ne?
Haka ne.
A ƙyale yarinyar nan da rashin da ta yi mana na abin da take so. Eh?
Haka yake.
To saboda haka wannan abun ya isa. Kuma duk yadda zan gaya mata magana ba kaman kai ba ne, kai tun da kai wanta ne. Na zo na gaya maka ga yadda aka yi, ga yadda aka yi. Kuma kai ka san yadda za ka warware wannan matsala.
A wannan magana gaskiya ne. To amma duk yanda za a yi, kai dai a matsayinka na mijinta kai ya kamata ka dinga ja mata kunne. Kuma kar ka mance fa, ka san mata 'yan lallashi ne. Ko yaya idan za ka lallashe ta a hankali, sai ga magana ta tafi daidai. Ka lallashe ta, ka ba ta haƙuri, ka sa magana nan ta daidaita. Amma yaran nan ba so suke ba, ta ƙyale su.
Tubani? Mai tubani? Allah sauwaƙe. A cewa
A mata lallai ta zo ta same ni.
Au shi kenan, ai faɗa mata hakan zan faɗa mata.
Eh, su taho tare da yarinyar.
Ina faɗa mata kama hanya in fice.
Mai wannan yafi ba komai.
Abin da ya kamata ke.
To ba da To ba da za su ci.
Allah a gaida yaran. Eh, Allah a gaishe.
Yawa.
Madalla.
Ya Nazir, ina so kuma in tambaye ka abu guda ɗaya.
Ina sauraron ka.
Ya Nazir, har yanzu ka ika nuna min yadda za ka aura. Haba Ali, me kake ci da baka nasa? To ya Nazir, ka nuna min hoton ta bana.
Ka kuma ikon Allah ko hoton ta bani da shi.
To ya Nazir, ga ya sunanta.
Ali Ali. Ni zan fi so ka san sunanta ranar da kuka haɗe ta. To, wato akwai wani abu da nake so ka fahimta. Wato ganin hoton yanzu ko sanin sunanta, wato zai sa in ka haɗu da ita abin ba zai zama abin sha'awa ba. Amma ko ita kanta yanzu ya sai dai ta wuce garin ba ta san ka ba. Ita ma haka ta dame ni tana so ta san ka, amma na ƙi yadda. Ranar da zan ɗauke ta kai ka inda take, daga kai har ita so nake ku haɗu, kowa yana murna ganin kowa. To dai shi kenan. Tashi dai tashi tashi mu je ɗaki. Dare yayi.
Ni Da za ki ji shawarata. Tun da yarinyar nan ta ce ta haƙura, da mu bar wannan zancen kawai, mu roƙi Allah Allah shi kawo mata miji na gari.
Ke, kar ki gaya min ba daɗi mana. Ai wannan maganar banza ce. Yo, wasu tsaya ke kina iko da 'ya'yan nan ne? To tsaya in gaya miki ko ma marigayya Allah ya ji kanta ba za ta gaya min wannan maganar banzar ba, kin ji ko? Balle ke da kike cikin gidan nan banda katan kashi ba abin da kika haifa a cikin gidan nan.
Yanzu abin har ya kai gugoron haihuwa ne?
Ya kai saboda baki san darajar 'ya'yan ba, shi isa nake gaya miki dan ki sani.
Wani zancen banza ne kuke a cikin gidan haka?
Ya Allah ya baka haƙuri. Raina ne ya ɓaci.
Ta yanzu ki gaya min me yake faruwa?
Ga Zaliha na kawo ta, ka san yadda za ka yi da ita. Saboda duk maganar ta, cinta da shanta duk akan Nazir yake. Don haka sai ka san yadda za ka yi da ita.
Ke, gaya mana abin da ke ciki. Da gaske ne kina son wannan yayan naki?
Ki yi magana mana, kika sun da kai. Ko kuma halin uban naki za ki kawo min shi a nan gun.
Jima, da Allah yi mata a hankali, ita a hankali. Ke, gaya mana abin da ke ciki.
Baba, gaskiya ina matuƙar son yayan Nazir. Amma tun da na ga ya yanke shawara wacce zai aura, ni kuma na haƙura.
Oh, la ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu yaya ni za a tona wa asiri a garin nan.
Jima na ishiru, ba kuka zaki ba, ki haƙuri. Ba kuma na yanke mun riga mun kai gaisuwa gidan socin yarinya, ba kuma zai yiwu mu janye ba. To amma idan Nazir din ya dawo ni zan gaya masa. Duka su biyu sai a haɗa bikin su gabaki ɗaya, da waccan yarinyar da wannan.
To shi kenan. Kenan yaya. Har na ji daɗi wallahi. Allah ya sa a gama lafiya.
Alalelele iyawa mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Alalelele iyawa, mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Alalelele iyawa mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Alalelele iyawa, mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa. Ni wai wai ke kirana, har ake wani tsangwama na. In na ƙirga uku ban kyalaro shi ba zan komawa gida. Dan fa ni dai kaf a 'yan maza babu mai sanya ni na bar gida. Wage-wage zan na ƙarshe, daga nan sai rushe-rushe. Duk abin da mutum zai yayi ni dai na yi komawa. Dan habibi na in har ya zo sai dai ya shigar shi cikin gida.
Dakata ke ‘yar uwata, Rabbi Allah ya hukunta. Ni da ke mijiya mu dan ki juna mu mu riƙon mu na gaskiya. Don muna ta gudu muna ta aikata sababi dan zamiya.
Ta yi sake-sake, kaddara ta yi farke-farke. Da na je ga gare ki ‘yar uwa, ki ji bazan rayuwa. Zuciya ta yi sake-sake, kaddara ta yi farke-farke. Da na je ga gare ki ‘yar uwa, ki ji ba shakka rayuwa. Inda har zan hajijiya ki za ki hane ni na faɗuwa.
A gaskiya ka nemi ni shashajau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka nemi ni shashajau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
Nisan kashi yake mini fintin kau.
A gaskiya kina mini tashatau.
Nisan kashi yake mini fintin kau.
Ni gaskiya kina mini shashatau.
A gaskiya ka nemi ni shashajau.
Nisan kishi yake mini fintin kau. Idan haka har ya faru, lallai ni zan bar duniya. Alalelele
Iyawa, mai iyawa, alalelele iyawa, a ƙauna yau na yi tsintuwa.
Mai iyawa,
Alalelele iyawa, a ƙauna yau mun tsintuwa.
A gaskiya kina mini shashatau.
Nisan kashi yake mini fintin kau.
A gaskiya kina mini shashatau.
Nisan kashi yake mini fintin kau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka nemi ni shashajau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka nemi ni shashajau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka nemi ni shashajau.
Nisan kishi yake mini fintin.
Nisan kashi yake mini fintin kau.
A gaskiya kina mini shashatau.
Nisan kashi yake mini fintin kau.
A gaskiya kina mini shashatau.
A gaskiya ka nemi ni shashajau.
Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka nemi ni shashajau.
Nisan kishi yake mini fintin kau. Nisan kishi yake mini fintin kau.
A gaskiya ka nemi ni shashajau.
Da lallami babu hargowa da mun saba cikin shewa mu sasanta mu bar musu. Aure zama ne na daitaku idan akwai maci mai ko ranar rashi ko mu ɗan jure.
Zayyanu. Wannan wani irin rashin kunya ne aka zo ka sani gaba kana min dariya kuma wata mahaukaciya.
Ba rashin kunya ba ce, in ban da mahaukaciya wace ce za a bugo waya ke bace irin wannan ajiyewar? Wataƙila ma ni aka bugo waya wallahi.
Ni kake cewa ban da hankali? Ni ce mahaukaciya taka? Ashe baka da hankali, baka da kunya, ban sani ba.
Da ban da hankali ne miki magana.
Eh lallai, wata kunna ma yaushe ka fitsare kafa.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ni da kewaye babba.
Wai me ke damun ku ne? Haba. Ku kenan faɗan safe daban na rana daban da daddare ma ba za a huta ba? Me haka? Yanzu ƙarfe nawa?
11:30.
Shine kuma kuke a nan falo kuna masifa? Ku ba za ku yi kanku faɗa ba? Da Allah wuce ku je ku kwanta. Wuce ke kuma mu je cikin gida ki kwanta. Ku kenan kullum masifa. Allah ya sauwaƙe.
A Nazir, sai dai ka yi haƙuri da hukuncin da na yanke ba tare da na shawarce ka ba.
Ai baba, ba damuwa. Duk wani hukunci da ka yanke, insha Allah shine mafi alheri a gare ni.
Allah ya shi maka albarka.
Amin.
A in takaita maka magana dai, na yi wanka alkawarin cewa zan aura maka 'yarta Zaliha, amma bayan ka auri waccan yarinya da kake so.
To, yanzu Nazir ba abin da za mu ce ma sai dai mu roƙi Allah, Allah ya shi taya ka riƙo. Kuma ka yi haƙuri da wannan abin da ya faru.
A na yi haka ne domin in ceci ƙanwarka Zaliha daga ƙuncin da ta shiga.
To baba, na gode. Allah kuma ya sa hakan shine mafi alheri. Sai da safe.
Allah sarki. Alhaji, ko da gani ka san wannan yaron ya dai amince ne haka nan ba da son ransa ba.
Kin san ba da son raina ne haka ba. Kuma kin san halin 'yar wannan tawa. Idan har ba haka ne ba, gaba sai ta shiga tsakanin mu ni da ita.
Ba shakka.
Wa alaikum assalam. Sai yanzu kawai so?
Sai yanzu na dawo. Ya yanzu da raba.
Ya rana.
Ya Nazir, me ya faru ne? Ya Nazir, ka gaya min me ya faru ne ya Nazir?
Ba komai.
Ya Nazir, ka gaya min.
Baba ne ya yi wa Gwaggo Mai Tubani alƙawari wai zai aura min ƴarta Zaliha.
Baban? Ya san kana da yarinyar za ka aura ya ma wata alƙawari? Amma ni wallahi ni.
A'a. Ali, magana iyaye ai ta wuce wasa. Eh? Kai dai kawai mai fatan Allah ya sa wannan shine mafi alheri a gare mu gaba ɗaya.
Kaga wani ya shiga matsala sai ga taka ba komai bace.
Ya taka soyayya.
Ta ina na shan wahala, amma taka matsala nake so gama tukunna yaya.
Ali, ni wannan ban da matsala ba. Yanzu ni abin da ya fi damuna, in ga kai baka samu wata mishkila ba. Komai naka ya tafi daidai. Abin da ke ɗan damuna ma ba wani abu ne illa yadda zan yi wa yarinyar nan bayani. Dan ka san cewa bayan an aura mun yarinyar da nake so in aura, sa'annan zai aura mun Zaliha. To ita yarinyar ya za in mata bayani?
To ya Nazir, ka je ka samu baban ka gaya mishi mana. In ko ba za ka yi ba, ni ka bar ni in gaya mishi.
Ba haka. Gobe dai ka same ni a Malam Katisko. Za a san yadda za a yi.
To. Karan je kwanta.
Ni dai na yi dace ya ce zai aure ni idan ya auri ɗayan.
Tabɗi. Ke ku sai kika yadda har sai ya auri wata sannan zai aure ki. Ita ta zama uwar gida kiki zama amarya.
Yaya kuke so na yi? Wannan hukunci fa na iyayenmu ne. Ina ni ina mujadala da su.
Cabbi. Lalle Zaliha gaskiya kina da dauriya. Ina ni ina mai aure. Ai ni ko aure na mutum yake ba zan yadda ka auro min wata ba.
Kaga, ni ku ƙyale ni, haka nake son shi.
Wanda bai ji bari ba zai ji hoho.
To, munafukai abin da ya kawo ku gidan nan kenan? Kun zo ku zuga min ita? To ku tashi ku fita. Ku tashi ku fita.
Babu shawara muke ba.
Wani irin shawara za ku kunna min wuta a cikin gida? Ku tashi! Ku tashi maza ku tafi.
Mun ba ku lafiya.
Kuma Allah ya sauke ku lafiya.
Yaran banza yaran wofi magulmata kawai.
Kubuta.
Malama shi ma.
Da Allah yana so in gaya maka cewa ka yi haƙuri akan wannan abin da ya faru ya riga ya wuce.
A kai haba, ai ya riga ya wuce wannan, ni bai ma tsaya mun a raina ba.
Domin wallahi fitar a lokacin da ka zo ina cikin ɓacin rai ne.
Na'am.
Domin akwai wanda nake so kuma ba shine alheri a tare da ni ba.
Wannan gaskiya ne.
Haka dama rayuwa take kasancewa, kai kana son mutum amma shi baya son ka.
Eh gaskiya.
Sai abin da Allah ya zaɓa maka shine mafi alheri. To ni kai da Allah ya zaɓa mun kai ne mafi alheri a tare da ni.
Wannan gaskiya ne. Kin gane ko shi ma kamar yadda kika faɗa. Ni kaina sosai kuma irin kamar kin yi la'akari ko kuma ce kin yi amfani da irin ilimin da Allah ya miki ko kuma makarantar da kike zuwa. Saboda dama shi ilimi ba wani abu ba ne face aiki da shi. Annabi na cewa mal ilmu illa al-amal bihi. Haka ne? Saboda haka kuma alhamdulillah kin gane cewa a da baya wannan kuskure ne kika yi, ko da kuma ba kuskure ba ne, dama hali ne na ɗan adam. Kin gane? Saboda haka wannan abu ya riga ya wuce, illa iyaka mu ce kawai Allah Ubangiji ya ba mu sa'a kuma ya sa albarka akan wannan al'amarin tsakanina da ke.
To shi kenan, na gode matuƙa kuma na ji daɗi.
Salimat.
Na'am.
Dala ki haƙuri fa. Wallahi in gaya miki wani abokina ne ya zo ya dan tsaye da ni a ofis sai sa bai ban zo da wuri.
Wallahi duk da hankali na ya tashi don saboda na san ka akwai cika alƙawari.
Sai da ki zuga ni ki sa ne na susuci.
Haba na zo, ai ba zuga ka zan yi ba. An ce bangwani ya zama dole.
Salimat.
Na'am.
Yau in Allah ya yarda za ki ga ƙani.
Dan Allah.
Wallahi.
Zan so ku an gashi shi ma an ga yadda zai tarbe ni. Hannu bibbi ne ko kuma yaya.
A inda ƙanina ne kike damu. Duk abin da nake so shi ma yana so.
Allah.
Insha Allah.
To ni har naka kuma an ga ya zo. In gan shi fari ne shi ko kuma baki ne ko kuma wankan tarwaɗa ne, gashi nan dai kawai ga kamanninsa nake so.
Lallai fa.
To ya sunan shi?
A ba zan gaya miki ba.
Dan Allah ka gaya mu.
Ba zan faɗa ba.
To yanzu idan ya zo ban san sunan shi ba ai na ji kunya, kuma kai da kaninka ku da a ce ban san sunan shi ba.
Ai bai sana ba. Kamar yadda bai san sunan ki ba. Ke ma bai san sunan shi ba. Ko a gida cewa ya ka a gaya mishi sunan. Saboda me? Na fi so sai lokacin da na ɗauko ki na ɗauko shi na haɗa ku. Sai in yi introduction formally ki san shi ya san ki.
Ya fi ka tsayi ko kuma dai ka fi shi?
Ba za ki ji a bakin na ba.
To ka fi shi kyau ne?
Oh dai.
Allah ka wuce, ai zan gani in ma fi ka ko me zan gani. Ni na ka ko wallahi yanzu. Sai ina jin da ya fi ka kyau ko kuma kai ne ka fi shi. Ai zan gani to a zuwa ya zaɓe.
Sai ki koma gurin shi
A a a hawa. Sai za akwai mai ƙwace na hannunka baba.
Wani wani irin abu ne dan Allah ya tafi da ba. Ya kai da haka ne yanzu ba.
Ko ka sani wani abu ya tsare shi?
Ba mamaki, na ga shi da Hajiya suna aiki da su.
Ni gaskiya Nazir, mu je gida na gan shi, don wallahi na kagu na gan shi.
Ka ji barazana. Gidan da ana zuwa yanzu zaki fara jin kunya ki cikin ba ki zama ba.
Ai gaskiya in Allah da zan cire kunya ta, dan ni gaskiya so nake na gan shi.
To, mu je.
Na je gidan Gwaggo Asabe. Je in zauna. Dan san da nake ma har yanzu ya fita daga cikin zuciyata.
Ali, wannan kuma ka ɗauko wani zance daban. In kai haka ai sai ka zalunce ni. Za ka sani in dinga zargin kaina da rashin cika alƙawarin da na ɗauka wa mahaifiyarmu. Ka ji tausayi na Ali, ka ji tausayin halin da nake ciki. Amma ba damuwa. In kana ganin haka shine mafi alheri, ba zan iya hana ka ba. Sai dai zan baka shawara ɗaya. Duk inda kake, kuma cikin kowane lokaci, ka lura kanka. Ka taɓa yarda kai wani abu da zai cutar da kai.
Na gode.
Nazir, dama Ali shi ne ƙaninka.
Salima, kin san shi ne?
Dalilin shi da ban makaranta. A zo mu sasanta, amma ina hankali na riga ya nisa, magana aurenka ta shiga zuciyata.
Kina nufin ke ce yarinyar da yake so?
Ba shakka ni ce. Nazir, Nazir.
Bakin gado ina kan kujera, ne masa damun fura ya neman firfita.
Salamu alaikum.
Nazir?
Ina wuni?
Na wuni. Na gajiya.
Ba gajiya.
Sannu.
Ya gida?
Lafiya lau. Ya na ganka haka kaman kana hake?
Ali bai zo nan ba?
Ai rabon da Ali da gidan nan gaishi ma da ido. Na kai wata 3. Nazir.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina yaron nan ya shiga ne?
Lafiya? Wani abin Ali?
Gwaggo Asabe, akwai wata ƴar mishkila ne, sai dai mun zauna zan gaya miki. Yanzu bari je neman Alhaji inda yake. Dan ya kamata ya ji wannan magana.
To gaya min mana, Nazir.
Ki haƙuri, sauri nake yanzu. Wani lokacin na zo gaya miki.
Nazir. Oh. Biyan da aka yi akwai mushkila. Ba banza ba. Wannan ganinsa da na yi a firgice.
Ke Nazir ɗin bai gaya miki inda zai je ba ne?
Bai gaya mun ba.
Ni irin wannan abin tashin hankali har ina.
Ruwa baya tsami banza. Tun da kika ga haka ya faru, akwai wani abu da ke faruwa a ƙasa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A kai Nazir, me yake faruwa ne a gidan nan?
Baba, Ali ne haɗa kayansa ya je gidan Gogo Asabe.
To shine Ka tada hankalinka aka kusa hankalinmu duk gida ko hankalin shi ya tashi?
Ba haka ba ne baba. Na je can ɗin kuma na ji shiru don ta ce min ita rabanta da shi yanzu wajen wata 3 kenan. Ni abin ya ɗaure min kai.
Yanzu abin da za a yi, ka je ofis, akwai saƙon da aka kawo, sai ku je tare.
To shi kenan.
In an kawo saƙon kai sai ka ba kawo.
Baba zan can Alin fa.
Ali? Ba damuwa, zan ɗau mataki a kai. Ke zo ki je sai su ke ki gida.
Sannu kin ji? Alhaji. Lalle yaran nan na matukan ƙaunan junansu. Ka dai ga yanzu ɗaya bai iya zama ba tare da ɗaya ba.
Kamar yadda kika ga hankalin wannan ya tashi, shi ma wancan yana nan hankalinsa ba kwance. Wallahi tausayin su nake ji.
Ya kai ɗan gwal.
Fito mu da kiraban mu.
Ko kuma yi ma ɗan banzan duka mu fanshi asarar karatun da ka ja mana.
Ina zuwa, ina zuwa.
Kai.
Da kun san Ina zuwa, da kun san abin da yake damuna ba, da ba ku taɓa ni ba wallahi.
Fito mana!
Ina zuwa.
Matsiyaci. Wata ka sai mota ko?
Ka isa mutane.
Mu je.
Ali, amma ka ne maka cuce ni. Tsakaninka da Salimat ba. Yanzu abin da nake so da ku. Ke Salimat, ga mijinki.
A'a.
Kai ga matarka. Ki tsaya ki ji. Ni yanzu an yi miki hukunci za a aura min Zaliha. Saboda haka ni na yarda zan aure ta. Ke kuma tun daga wanda Allah ya sa ke so ke. Allah ba ku zaman lafiya. Mu je.
A yau ƙarshen mujadala ya zo, babu batun tankiya.
Ƙwarai.
Jayayya ‘yan uwa.
Sa'in sa da mu
A so mun shafe su gaba ɗaya. A yau ƙarshen mujadala ya zo, babu batun tankiya.
Ƙwarai.
Jayayya ‘yan uwa.
Sa'in sa da mu
A so mun shafe su gaba ɗaya.
Ayyirriran waɗa mun haɗa kai tamkar tsintsiya.
Ai lallai kun haɗe kan soyayya kin tsatsiya. Can ka ta kara zan miki, na yi fice da jan baki, don in fassara miki a tsarin kalma ‘yan, a tsarin kalma ‘yan tacciya.
Ai na sara maka, dole in san yaba maka, don wata ran yawar haka yari maka ke ni ko? Yari maka ke ni ko gimbiya.
Ke masu gani in gani
Barin tuna miki, da can fa nai miki, kallon banza nake miki, ki gafarta mini ke, ki gafarta mini ke kin jiya.
Ni na yafe miki, ni ma ki yafin gangariya. Sasanta ‘yan uwa, ku taka rawa ku yi dariya.
Yaya idan fa an mini ba daidai ba ka gani, zan zo gare ka kwani, kai ne za ka faɗa, e kai ne za ka faɗa a ɗan jiya.
Shi da ma mujadala ba na yin sa dandala, sai dan neman kala-kalan warwar jayayya, warwar jayayya da ta yi wuya.
Ayyarariran gwada mun haɗa kai tamkar tsintsiya.
Ai lallai kun haɗe kan soyayya kin tsatsiya.
Ayyarariran gwada mun haɗa kai tamkar tsintsiya.
Ai lallai kun haɗe kan soyayya kin tsatsiya.
Ayyarariran gwada mun haɗa kai tamkar tsintsiya.
Ai lallai kun haɗe kan soyayya kin tsatsiya.
Ayyarariran gwada mun haɗa kai tamkar tsintsiya.
Ai lallai kun haɗe kan soyayya kin tsatsiya.
Ayyarariran.